Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da za mu fara karanta muku. Littafi mai suna Uba ko Ɗa na marubuciya Aisha Muhammad. Na marubuciya Aisha Muhammad. Ta fito ƙofar gidan nasu tana yanga tana girgiza kamar kifi. Ta ci kwalliya kamar za ta je gidan biki ko wata babbar dinner. Wani material ne a jikinta mai fitar da sheƙi. Ya kama jikinta ko ina a ɗame kamar a jikinta aka ɗinka shi. Gashin dokin da aka yi mata kitso da shi ta zubo shi gadon bayanta tamkar nata har mazaunanta suka dira. Tun daga nesa kafin ta ƙarasa gare shi ta hau sakar masa ƙayataccen murmushi don kam ta gama siye shi. Wankan nata ya tafi da shi. Jiya ke kamar ya tafi da gudu ya taro ta. Yana cikin motar tashi ta ƙaraso cikin yauƙi tana kaɗa idanu ta shiga motar da sallama tana tashin ƙamshi na tsadaddan turare. Kirarin da ya saba mata shi ya hau mata shi a yau wanda yake matuƙar fasa mata kai. Kaga zinariya a cikin mata, ‘yar gulme abin marmari, kyakkyawa a cikin kyawun mata, kalar mota, kalar babban gida, mai kayan daɗin da babu kamar ta. Murmushi kawai take zubawa tana kaɗa idanu. Fatan mai shuga kana lafiya. Ya kafa mata idanu yana faɗin, siman mako amaryata. Ta ce, yau Shoprite nake son zuwa. Na kwana biyu ban ci shawarma ba, mai suga. Ya saurin tada mota yana faɗin, to a tafi yanzu ko sai an jima? Cikin jin daɗin yadda yake mata ta ce, eh, na iya tafiya yanzu. Take ta da mota ya kaɗa ta kan titi sai a Bayero Mall. Sun fi awa guda a can, tun 6 p.m. suka shiga sai after 7 suka fito. Ta sha askirim, ta ci shawarma. Sannan suka shiga ɓangaren shopping ta lodo kayan cima, dangin su alawoyi da mint, cingam da chocolate da su biscuit wafa da take loving. Haka suka fito suna nishaɗi suka nufo gida, amma sai da biya da ita ta Yahuza soya sai mata kaza. A hanya tana ta zuba masa shagwaba, wai ita ta fi so ya haɗo mata lefe a Dubai. Shi kuma ya ce, kwantar da hankalinki yar gwal. Ake ta gaban goshi ce, abin da duk kike so shi za a miki. A duk inda kike so a can za a haɗo shi. In ma kuɗin kika ce a baki ki haɗa da kanki, ai sai a baki mai madam. Abu mai kayan daɗi, ke ce fa ta gaban goshi. Ta lamshe ido cikin jin daɗi ta buɗe idon tana kallon sa tana faɗin, kai mai shuga, gaskiya ina jin daɗin nuna min kulawar nan da kake. Ina gode wa Allah da ya bani kai. Dariya ya ce, kin san fa ina son ki, ban kuma taɓa auren so ba sai a kanki. Na sha faɗa miki matata ta fara bani ita kai, auren dangi ne ni da ita. Ta biyun kuma ubanta nake bi bashi ya kasa biya shine ya bani ita saboda bai da abin da zai biya ni. To ke kuma matata ta uku da nake ji da ita, tunda na ganki na ji duniya babu wacce nake so sai ke. Kin ga me ba zan miki shi ba? Ai babu shi a doron duniyar nan. Ke ni fa ko cewa kika in ringa goya ki a kullum a gadon bayana ina yawo da ke zan yi don samun farin cikin ki. Dariya tai tana faɗin, to na ji mai shuga, ni ka san me nake so? Ya ce, sai kin faɗa. Ta ce, mota nake son ka sai min in mun yi aure. Mota nake so ka sai min in mun yi aure, ka bani ita a matsayin gift marriage. Ya ce, ah, wannan ba damuwa ba ne. Zan duba wata 'yar babi na siya miki, wace kala kika fi so? Ta ce, kalar mata dai, pink ko ash suna min kyau. Wani kala ne matanka suke da? Ya yi jim kana ya hau fara yana kame kame yana faɗin, eh to uwar gida yanzu ba mota a hannunta. Tunda ta lalace ta siyar kafin a sayi mata wata, duk da ba damuwa ta yi da hawa motar ba, sai dai yaron ta ya hau dama wanda ya gama school ɗin nan. To ita kuma abokiyar zamanta ƴar ƙarya ce, ita dole sai babbar mota za ta hau, kuma ita ba ƴar kowa ba fa. In kin ga yadda na ɗauko ta a wahale, amma ta fi son ta goga da ni. Irin ta wannan take hawa, ke ma irin irin ta kike so sai a tanadar miki ai. Ta girgiza kai ta ce, a sai min vibe ɗin ma kafin in zo kan babbar. Ya ce, to ba matsala baby. Da suka iso gida bai wani daɗe ba ya tafi. Da yake bikin ya iso saura wata guda, dan ta kori kowane saurayi ma sai shi kaɗai take kulawa tunda aka tsaida musu ranar aure. An yi kwana 2 da rabuwarsu ya ce mata ya tafi Dubai zai shigo da wasu kayansa. Ta ringa murna tana cewa shikenan ma. Ankon gidan sauƙi, ta san kayanta za su iso a cikin sauƙi, kuma ta san in shine ya zaɓo kayan za su fi in shine ya zaɓo kuma ta san in shine ya zaɓo kayan za su fi ganuwa. Ta ringa masa fatan alkhairi. A ranar da farin ciki ta wuni gashi kuma ƙawarta ta kira ta tana tafi zuwa gidansu. Ta ringa murnar zuwan Halimatu saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Tana so dama ta zo su yi maganar fitar da ankon bikin tun da ya matso. Zubaida ta gama girkin da ta ɗora na jalof ɗin taliya da ta sha kifi. Gidan ya ɗauki ƙamshi. Tana jin sallamar shigowar mahaifiyarta sun dawo daga bara ita da ƙanwarta Uwani. Ta ja tsaki tana faɗin, ya Allah ka azurta ni. Inna ta daina fita yawon baran nan. Da muke ta isa wajen rishon da tukunyar abincin da ta gama ke a kai. Ta ɗauko roba a kwando ta zuba musu abinci ta je ta kai musu. Innar ta ce, ashe kina cikin gidan? Zubaida ta ce, ina nan inna. Da zan fita kuma sai Halimatu ta min waya tana kan hanya ta taho shi yasa na zauna. Dama gidan kawu zan je gun matarsa in karɓo ɗinki, ga abinci ku ci. Innar ta ce, mun gode, Allah ya miki albarka. Uwani ɗebo min ruwa. Uwani ta miƙe ta nufi randa. Uwani ta miƙe ta nufi randa. Ita kuma Zubaida ta kalli Innar ta gyara zama tana faɗin, inna, gaskiya kamata ki tsaya da fita baran nan. Saboda kawai da wata ran wanda zan aura ɗin nan ya ganki ba zan ji daɗi ba. Ki kalli gidan nan wanda na gyara shi ta waje, babu mai tunanin matar cikin gidan mabaraciya ce. Ki kalli gidan nan man yanda na gyara shi, babu mai tunanin matar cikin gidan mabaraciya ce.
Kina zubar min da kima ta fa daji. Haba inna. Kin ga dai yana da mata, kada wata ran su goranta min. In dai abinci ne ina dafa ina baki kici. Ga kayan abinci can a ɗaki na. Sannan nayi alƙawarin in dai nayi auren nan zan dinga kula da ke. Tunda gidan hutu zan je. Mutumin nan mai kuɗi ne. Na san son huta a gidansa, shi yasa na ƙi auren talaka dan kar na sha wahala. A dole ba dan na so ba na haƙura da Haidar saboda sana'arsa bata kai taka ba. Ɗinki yake, ni kuma na ga mai na sama ya ci bare na ƙasa. Dan ni kam na raina tela in dai a Kano yake. Gara ma idan Abuja ko Nijar yake ɗinkin to da sama, amma kan babu riba a auren talaka in kana ɗan talaka. Innar ta shiru tana jin ta kana ta ce, ina raba ki da hangen dala fa Zubaida, saboda kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Ki ba a hankali, bana son ki ringa hangen dala. Ki aure domin Allah. Ni kam in dai ta ni ce Allah zai kula da mu. Na fi son ki auren da zaki zauna zama na har abada. Ki marainiya ce. A wannan barar da kika tsana wanda nake shekara da shekaru nake samu in tara kuɗi in biya muku kuɗin makaranta har kika gama sakandare. Ga ƙanwarki nan ma tana kan yi. Kawunku yana ɗan taimaka min amma shi ma ba shi gare shi ba. Ita rayuwa 'yar haƙuri ce. Na fi son ki kau da kanki akan barar nan tawa. Ina alfahari da ita tunda ina samun rufin asiri. Kullum addu'a ta Allah ya bani na yi muku. Kin gani makauniya ce. In ban yi barar nan ba wankau zan yi ko surfau? Kin ga babu wannan damar. Ki yi haƙuri. Zan ta miki addu'a kan Allah ya buɗa miki tunda kina da wannan burin, amma bana son ki ringa hangen kuɗi zaki je nema a gidan aure. Ki yi auren ki tsakani da Allah, shine zaki ga da kyau a lamarin. Kuma yanzu hakan adashi nake yi ana bani da shi zan biya kuɗin kayan gadon da na sai miki na hannu. Zubaida ta zabura ta kama baki tana faɗin, kai inna, kayan hannu kuma? Sakan fa kenan. Haba, Allah ya rufa asiri. In je da kayan hannu babban gida. Gidan mai kuɗi kawai in kin karɓi kuɗin ki ayi wata hidimar da shi. Amma mun yi da Alhaji zai bani 700,000 na yin shagulgulan biki, da su nake son in sai kayan ɗaki. Dama kayan kicin na kammala siyan su tuni. Innar ta ce to madalla, Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri. Zubaida ta ce amin dai inna. Yanzu haka ma fa ya tafi Dubai. Daga can zai taho min da kayan lefe. Kin ga ai ni ma na zama babbar yarinya wacce zan shiga sahu dama da ni tunda har mota zai sai min. Innar ta ce Zubaida kina da son duniya, shi yasa kika guji Haidar. Ni kam wallahi yaron yayi a rayuwa, gashi da sanyin hali ga ladabta manya. Ni kam da uwana ta isa aure da ita zan bashi kawai komai rashin sa. Tunda Allah ne mai wadata bawa a san da ya so. Zubaida ta haɗa rai gana ta ce lallai inna, ni na rasa mai Haidar ɗin na yi miki na alkhairin da kike son shi, mutumin da ko 5,000 ba za ta iya fita a jikinsa ba. To ai sai ki tai masa tanadin uwa nan. Ta tashi ta bar gurin tana mita, tana shiga ɗaki ba daɗewa ta ji sallamar shigowar ƙawarta ta Halimatu. Ta jiyo ta a gun inna suna gaisawa. Ta taro ta da sauri tana faɗin ga 'yar jirgi, ga 'yar jirgi oyoyo. Halimatu ta shege da dariya tana faɗin wallahi baki da mutunci ƙawata. Wato ma ni ce mai jirgin? To jirgin mai ne miki? Suka zauna akan katifar da ke ɗakin Zubaida tana faɗin to ai dole na faɗi haka ƙawata, saboda kwana nawa kina zaki zo zaki zo ba gashi ba, baki zo ba, gashi har biki ya zo gab. Ko anko ba a fitar ba ana ta tambaya ta. Halimatu ta ce to yanzu dai tunda na zo ba sai mu je kasuwar mu fito da shi ba. Kin ga ƙarshen jirgin dai ya ƙare, ke da baki yi wa mutum uzuri. Kin san wahalar high institution kuwa? To wallahi in ba hutu aka yi ba baka da kwanciyar hankali. Ko rana ɗaya kace za ka yi missing baka je ba sai ka ji an yi attendance ko test. In tsautsayi ya ritsa da kai kuma in ka rasa waɗannan ka rasa siye ɗinka. Kuma exam take shafa, kin ga ai dole mu kiyaye kar mu matsa can da nan. Ga kuma unguwar taku da ɗan banzan nisa. Ni wallahi tunda muka tashi a unguwar nan ta fita a raina bana son ma zuwanta. Dariya Zubaida ta ce lallai wato dan kin shiga cikin gari ko? Kin ce unguwar ƴan gayu shine unguwar tamu ta fita a ranki. Allah ya sa in kin yi aure a kai ki ƙauye. Halima ta ce amin. Allah kin gani in dai da wanda nake so ne ko ina ne zan bi shi. Banza ta zaki min fatan tsiya to bana shakku. Dariya Zubaida ta ce to dai sha ruwa ko ki fara cin abinci, in kin huta sai in baki storin ango. Ta janyo mata mamas da ta saka mata abincin da plate da cokali a kai. Kanta ta zuba ta hauci tana faɗin shegiya ƙawata. Har yanzu zaƙin hannun nan naki yana nan. Ke kam ki gode ma Allah kin iya girki, duk abin da kika sai an yabe shi. Kin ga baki ba walakanci a gun kishiyoyi da miji. Dariya Zubaida ta ce dan ma ya ce kowa da fata ɗinsa. Kin ga kowa kicin ɗinsa na ɓangaren sa kenan. Ba girki za mu ringa yi tare ba. Bare su san testin ɗin girki na. Miji kaɗai zaka cire tuta idan ya ce ya bambance. Halimatu tana loma tana faɗin kuma matansa nawa? Zubaida ta ce shiga bebi na matansa biyu, ni ta uku. Dariya Halimatu ta yi kana ta kora da ruwa ta dara kofin tana faɗin eh lallai sannu ta uku har ma kin shiga kenan. Zubaida ta ce to me ya rage saura fa wata guda. Halimatu ta ce to Allah dai ya sa a je a sa'a dan maza yanzu abin tsoro ne. Ba komai suke faɗa maka yake tabbata ba. Gyara zama Zubaida ta yi tana faɗin haka ne, shi yasa fa na ajiye batun Haidar a gefe na ɗauko bebi na saboda auren magidanci mai hankali yafi dan samarin nan sai ƙaryar tsiya suka iya. Ba fus. Zubaida ta ce a'a ba girin-girin ba dai ta mai. Wallahi su ma dattijan ana samun masu shegiyar ƙarya. Ai namiji ko ya tsufa baya daina halinsa. Sai dai kawai Allah ya sa mu dace. Amma mazan nan tab ai sha'ani kawai.
Zubaida ta janyo shishirta a ƙasan tebur ta ɗora gawayin kai za ta kunna kenan. Halimatu ta dakatar ta, "Kar ki saki ki kunna wannan abar a gabana, wallahi zan tashi na tafi." Kama baki Zubaida ta ce, "Yaushe ke kika daina shar abar? Na ga gunki na koya." Halimatu ta ce, "Tun bari na unguwar nan na tuba, wallahi na gano illar shanta, bare mu mata, in baki yaƙi da shanta ba ma wallahi za ta rage miki kima a gun wanda ke ganin ƙimar ki." Zubaida ta ce, "An daɗe ba a daina ganin ƙimar tawa ba, wallahi ba zan daina ba. Nishaɗi ce fa, ke ma kin sani abin da ba bugarwa take ba. Ai ko na je gidan Alhaji shan kaya ta zan yi, yanzu dai bai san ina shan ta ba." Ya kai kawai Halimatu ta yi, kana ta ce, "To wanda bai ji bari ba dai zai ji oho." Ta yi mata banza ta kunna datar wayarta bayan ta turar da kwalbar shishir gefe. Halimatu na gama cin abincin ta ce mata, "Ya kamata a kira min ango a haɗa ni mu gaisa a waya." Zubaida ta ce, "Ango ya tafi Dubai. Bari mu ga ko yana online sai ku gaisa ta voice call ko video call." Nan ta duba shi ta ga bai online, ta ce da Halima, "To sai dai a haɗuwa ta gaba. Yau kan ba rabon ku gaisa dan baya online." Halimatu ta ce, "Ɗan kasuwa ne kenan?" Zubaida ta ce, "Eh, yana kasuwanci, yana taɓa harkar siyasa. Yanzu dai ya je can ne don taho da wasu kayansa. Sannan zai haɗo min kayan lefe a can ɗin." Taɓa baki Halimatu ta ce, "Abin da ake so ya samu ƙawata. Ƙarya za ta ƙaru kenan, za a auri mai kuɗi." Dariya Zubaida ta ce, "A ba zancen ƙarya. Annabi ma ya ce mu nemi tsari da talauci. Don haka a bar ni in zaɓa in darje. Tunda ba adalci a ce na taso a baƙin talauci kuma na auri talaka. Ai kin ga in na yi haka ban yi wa kaina adalci ba." Halima ta ce, "Allah ne dai mai yin, mai kuma tsarawa bawansa komai. Kin ga shine bai rubuto miki hakan ba da ba za ki tsallake ba." Zubaida ta ce, "Allah yana so na ne. Ke ma fa idan dandalo kamar ke ce kika dandalo. Mu bar wannan maganar mu shiga wata. Huta ma mu wuce kasuwar kawai." Halimatu ta ce, "A to matar Alhaji, a haɗo min kwance ma in tafi da su. Na san ki da kayan gayu, kuma ga manya na Dubai suna tafi. Kin san mu ɗalibai kullum a hanyar fitar mu namu koɗewa suke yi." Zubaida ta ce, "An gama. Za ki samu kamar kala biyar, mu je mu dawo dai." Halimatu ta ce, "Tashi mu je kawai, tunda kwari ne muna da shagon da muke zuwa, ai ba daɗewa za mu ba. Za a yi fati ne?" Zubaida ta ce, "Eh to, a so na ma kala biyu nake son a yi. Ɗaya a yi dinner a hotel, ɗaya kuma a yi a restaurant ko bridal shower ne ko kuma Arabian night, sai kamu da za mu yi a gidan ɗan Hausa. Kin ga anko uku ya kamata ma a fito da shi." Kama baki Halimatu ta ce, "Gaskiya zaki haɗa mutane da aiki. Anko ɗaya za a fito da shi na dinner ko na kamu, ki zaɓa, sannan ki raya bikinki da addu'ar mutane ba wai da shagaltar da su a bidi'a ba. Ni dai a shawarce ki kansale wani sha'anin wallahi. Don rayuwa ta yi tsada. Gara wasu kuɗaɗen ki siyo wani abu ki kai ɗakin ki, amma in kin yarda kenan." Zubaida ta ce, "To ai dinner kawai, tunda shi ya kama gunduna ɗin." Halima ta ce, "Zai fi hakan. Amma ni ki sani in zan yi aure taron yini kawai za a yi a ƙofar gida, ba inda zan je wani sha'ani." Zubaida ta ce, "Ni ma dama ce Allah ya bani tunda miji mai citta ne. Da ba shi da komai ba ma zan tarka ba." Dariya kawai Halimatu ta yi ta ɗau jakarta suka fice. Sun fito da anko mai sauƙin kuɗi, kuma shi ma sai da Halimatu ta dage da hakan, amma kam ita Zubaida yar 25,000 ta so a fitar, amma sai Halimatu ta ce a'a, yar 9,000 ta isa a fitar saboda masu yin ake so su yi da yawa. To sun dawo gida a gaje, sai gab da magariba Halimatu ta wuce gidansu. Suka yi sallama bayan ta bata kayayyaki da mayafai da takalma da jakunkuna saboda aminiya ce, saboda aminiyar ta ce. Gashi ita Zubaidan yar san buɗawa ce. Gidan su Halimatu na Rijiyar Zaki, iyayenta suna da rufin asiri don gini suka koma can. A yan kwana 2 Alhaji ya ce da Zubaida ya dawo daga Dubai, gobe ko jibi zai sa a kai kayan lefe. Ta ce to gidan kawunta za a kai kayan tunda ai dama ya san gidan. A daren da Alhaji ya dawo daga Dubai tana daga kwance bayan ta yi sallar magariba tana shirin buɗe data don ta tuttura wa sauran 'yan uwa da ƙawaye ankon biki, sai jin sallama ta yi daga waje, yaro na cewa ana sallama da ita. Ta sha mamaki, to waye wannan haka da bata san da zuwansa ba? Ta san dai idan sugar love ɗinta ne waya zai doko mata, barantana ma daga dawowarsa daga tafiya ba zai fito ba. Da kokon ranta ta fita waje don ganin waye ɗin. Ta sha mamakin ganin Haidar wanda baya zuciya da abin da take masa. Da ƙyar ta ƙarasa gurin ranta a ɓace. Yana zuba murmushi yana kallon ta cikin so da ƙauna. Tana isa gare shi ta ja tsaki tana faɗin, "Da ashe na san kai ne tun kafin na fito da wallahi ba zan yi wahalar fitowa ba. Saboda ka fi kowa sanin ba a zuwa gurina ba tare da izinin yarda ta ba." Dariya Haidar yayi yana shafa sajensa, kana ya ce, "Girman kujerar ki Zube. Wallahi yau kewar ki ce ta taso ni gaba. Ƙaunar ki ta ki barin cikin raina. Na kasa jure rashin ki, don Allah auren da kike cewa zaki tabbatacce ne?" Haushin su rai ta ce, "Da wa kake musu in raba ka ne Haidar? To ka jira zuwan invitation dan ina mai sanar maka ma gobe ko jibi za a kawo kayan lefe na ma. Kuma na gaya maka bana ra'ayin auren yaro sai magidanci, ba wai ƙaunar ka ne bana yi ba, kawai ra'ayina ne ya wuce kanka." Ya gyaɗa kai yana faɗin, "Ba matsala Zobe, ina miki fatan alkhairi, ga wannan." Ya miƙa mata wani abu a nannaɗe da takarda mai ƙyalle. Ta karɓa tana yatsuna, kana ta yi masa godiya wulaƙance. Ya mata sallama ya ce, "Na tafi Zube, sai wata rana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Kar ki manta dai har kullum ni mai son ki ne da ƙaunar ki muddin rai. Ina miki fatan rayuwa mai albarka." Yana gama faɗin haka ya juya ya gaba yana mai share hawaye, bai yadda ya waigo ba. Kawai sai ta kasa tafiya tana kallon bayansa har ya ƙule.
Namijin gaske ne a tsaye, in ka kalle shi yana da ƙirar zaki, giant ne mai faffaɗan ƙirji. Ga kyau a gunsa, black beauty ne. Ana yabon halayensa masu kyau. Karatu yake, ba shi da cikakkiyar sana'a. Sai ɗinkin maza da yake idan ya dawo daga school. Iyayensa ba masu shi ba ne, sun yi soyayya da Zubaida tun baya ta da wayo suke tare, da girma ya zo mata kuma ta fara juya masa baya. A dole take kula shi, ƙarshe ma da Allah ya haɗa ta da Alhaji sai ta juya masa baya gaba ɗaya. Wanda da ƙyar take iya tsayawa da shi sau biyu a sati, da Alhaji ya kawo kuɗin aure ma sai ta yi masa wuyar gani. Sai in a hanya ya ganta take tsaya masa, da ƙyar su gaisa. Abu ɗaya ma da take tunawa yake cin arzikinsa shine a da shi yake ƙoƙotawa ya mata kayan sallah, wani zubin ma har uwa na takan samu kala ɗaya ko biyun nan dai takan tsira da shi. Wani zubin kawun nasu ya musu su biyu ko ɗaya su haɗa abinsu. Hawaye ta hau gogewa ta koma cikin gida tana faɗin, ina maka fatan alkhairi Haidar, Allah ya baka daidai kai wacce zaka so a gaba, Allah ka yafe min dan ban zalunce shi ba, kai zaɓi na kawai zaɓi na na samu shi yasa. Tana zuwa ɗaki ta yage takardar jikin abin, ta ga agogo ne da hotonta ciki wanda ta taɓa bashi, an saka best wishes a cikin agogon, sai courtesy Aliyu Haidar da aka rubuta. Ta hau shafa agogon tana murmushi, Allah sarki Haidar, ta san dan ya faranta mata ne. Wani zobe ta gani a ciki na azurfa mai jar danja, ya mata kyau, ta ɗauka ta saka a yatsunta na dama. Tabbas alama ce na nuni da baya so ta manta da shi. Ta ji kamar ta ɗauki waya ta kira shi don yi masa godiya, sai kuma ɗaya zuciyar mai sa ta girman kai ta hana ta. Kawai ta kunna data ta fara chat abinta, ta yi sa'a ma shuga ɗinta na online, nan suka hau chat cikin nishaɗi. Da safe wajen ƙarfe 9 ta gama kintsawa, ta gyara ɗakinta, ta adana mashayar shisha ɗinta can gefen katifa saboda kafin ta yi bacci sai da ta sha abinta ta ƙoshi. Gidan kawu za ta je gun matansa, tana so ta ji abin da ya kamata a yi wa 'yan kawo kayan lefe da za su kawo yau. Tun dare alhajinta ya ce mata yau abokan mahaifansa da 'yan uwan baban nashi za su kawo kaya, shi yasa ta tashi da abin a ranta. In ba zuwa ta ta ga an tsara musu abin baka ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Ta fi so a musu harkar girma, a soya kaji da snacks da lemuka, tunda su mata san kayan girma za su kawo. Ta shiga ɗakin Inna ta tarar ta tana shirin fita bara. Rai a ɓace Zubaida ta ce, yanzu Inna, ko karya ba za ki tsaya ki yi ba yau? Inna ta ce, Zubaida, yau Juma'a da wuri muke fita. Kari kuma ai uwan ta dama mana koko mun sha, ta siyo mana waina. Zubaida ta ce, akwai shayi a flask, zan ce ta je ta ɗebo muku a siyo biredi, ashe kun karya ma? To ai shikenan. Ni ma gidan kawun zan je in samu su mama da umman Nana in ji shirin abubuwan da za a yi na saukar bakin yan kawo lefe. Zan ba su kuɗin da za su yi musu snacks, a sai kaji da lemuka. Inna ta ce, kawun ki ma yana da ƙoƙari, da a ce yana da shi ba sai kin yi ba, amma dai ki je ki ji ɗin. Ni ma da wuri zan dawo yau kafin lasar. Zubaida ta ce, ai inna ma yau bai kamata a ce kin fita ba, ko kuma ki dawo bayan masallaci. Inna ta ce, a'a, ni da ba karɓa kayan lefe zan ba, kuma ba a nan za a karɓa ba, me na sai na dawo da wuri dole. Ai fitar mu ta yau akwai alkhairi, Juma'a ce. Kawai Zubaida ta ce ta fice abinta saboda bata isa ta hana innarta wannan bara da ta shiga ranta ba. Nan ta daɗe tana yi ko kawu ya sha fama, ta ce su yi haƙuri, ba ta so ta ɗora kowa nauyinta ne. Da tana da ido ma sai ta yi sana'ar cikin gida ko aikin wankau ko aikin wanke-wanken gidan masu kuɗi. To amma tun da Allah ya hukunta mata yin bara sai su yi haƙuri, ita ma bata san za ta yi wa sai su yi haƙuri tunda ita ma bata san za ta yi ta a rayuwa ba sai da maraicin miji ya zo mata. A gidan kawun kuwa da ta je ta tarar ya fita da wuri kasuwa. Ta zauna da matansa a babban falon gidan. Mama uwar gidan ta ce, to ke amarya, maza ne za su kawo kayan ko mata? In mata ne mu faffaɗa maƙwabta, in maza ne kuma to kawunki zai sanarwa aminansa na kusa ne da maƙwabtansa. Umman Nana amarya ta ce, ya ma fa sanar musu dan daren jiya muna ɗaki na je yana waya yana sassanarwa. Zubaida ta ce, ai na gaya masa dama maza ne za su kawo, haka Alhajin ya ce. Mama ta ce, to ga lemuka can ma katan 5 kawun ya kawo gidan. Ya ce abin da za a yi na soye-soye sai in ya dawo bayan masallaci sai a yi. Tunda zuwan magariba za su yi ko? Zubaida ta ce, gaskiya katan 5 ya kaɗan saboda ba ƙananan mutane ba ne, kuma kaya ba 'yan Najeriya ba ne ba fa, ya kashe kuɗi, mu ma dole mu kashe wajen fitar da kanmu kunya. Mama ta gyaɗa kai kawai. Ita ko umman kallo take binta da shi. Zubaida ta zuge jaka ta fitar da kuɗi a jaka, ta ciro kuɗaɗe ta hau ƙirgawa tana faɗin, a ƙaro ruwa katan 3, lemo katan 2, kun ga 10 kenan. Sai a siyo kaji guda 10 a soya, a kek da donut na kwano guda. Umman Nana ta kama baki ta ce, abubuwan ba za su yi yawa ba kuwa? Zubaida ta ce, harkar girma za mu yi Umman Nana, tunda ina da kuɗin zan kuma samu wasu a wajensa, kar ki ji komai. Haka ta dare musu kuɗaɗen da aka yi lissafin abin da za a kashe ta tafi. Kama baki suka yi suka hau maganar ta, gani suke a lamarin ta zallar ƙarya ne da fafa. Mama ta ce, ai daga Dubai aka haɗo kayan fa. Umma Nana ta ce, eh lallai za mu ga kaya 'yan Dubai kwa yau. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Kafin Allah ya sa mu damu ɗaura daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan Nabilanci nake cewar ga wanda bai danna subscribing ba a tashar nan tamu ta Sabuwar Mujalla, daure ya taɓa mana subscribing, a latsa alamar ƙararrawar sanarwa, a danna liking, kana a sharing. Muna godiya masu sauraro matuƙa gaya. Sai mun dawo. Bisalam.